Premier Minister na ƙasar Mali ya ce akwai mutanen da sun nace dole sai sun tarwatsa AES. AES ita ce ƙungiyar da Mali, Burkina da kuma Niger suka ƙirƙira bayan rabuwarsu da Faransa, bayan sun karɓi ƙaddararsu a hannu, bayan sun zaɓi hanyar ci gaba. Sai kasance sun ƙirƙiri wannan ƙungiya ne domin taimakekeniya tsakaninsu da kuma ci gabansu gabaki ɗaya. Sai yanzu Premier Minister na ƙasar Mali yake cewa akwai mutanen da su sun nace dole dole ne sai sun tarwatsa wannan ƙungiya ta AES. Ya ce akwai wasu aikin su kenan na ganin cewa sun lalata wannan ƙungiya ta AES. Sannan ya ƙara da cewa suna da masu taimaka musu a cikin ƙasashenmu waɗannan na AES, Mali, Burkina da kuma Niger. C'est totalement vrai. A tunaninku Faransa za ta rabu ne da waɗannan ƙasashe haka kawai a banza? Wurin da mutum ka san da cewa maciyarka ce a can, ka saba samun riba a can. Wurin da ma takan iya kasancewa ta dalilin shi ne ka samu ci gaba a cikin rayuwa, kana ganin abu mai sauƙi ne ka iya rabuwa da shi. Kamar yadda ba za ka iya rabuwa da abin da ya kasance ya bi jikinka ba, haka ne ita ma Faransa da wuya ta iya barin waɗannan ƙasashe a banza kawai. A kwanakin baya na kalli wani bidiyo na Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa. Bidiyon ba na yanzu ba ne, amma ni a kwanakin baya ne na kalle shi. A cikin bidiyon sun zauna ne suna wani taro bayan waɗannan ƙasashe guda uku sun fara juya musu baya, bayan sun ga cewa waɗannan ƙasashe guda uku sun fara korarsu daga cikin ƙasarsu. A cikin bidiyon shi shugaban ƙasar Faransa na yanzu yana cewa waɗannan ƙasashe na Afirka mu mun shiga ne a cikinsu ba don wani abu ba, ba don abin da suke da shi ba, sai dai mun shiga ne sabida wata yarjejeniya ta sojoji, sabida mu kama musu yaƙi da ta'addancin da suke fama da shi. Idan yau sun ce ba sa buƙatar mu a cikin ƙasashensu, za mu tafi ne mu bar musu ƙasashensu, tun da dama babu abin da muke biɗa a can. Abin da ya faɗa kenan. Gaba ɗaya mu san da cewa c'est pas vrai ce qu'il dit, abin da duk ya faɗa ba gaskiya ba ne, ba wai yarjejeniyar sojoji ba ce sabida su yaƙi da ta'addanci kawai ya kai su a cikin ƙasashenmu. Akwai wata manufa can ta daban. Da kuma inda yake cewa idan yau suka ce ba sa buƙatar mu a cikin ƙasashensu, za mu tafi ne kawai mu bar su. A tunanin ku haka kawai sun tafi ne sun bar mu? A zahiri za mu iya ganin kamar da gaske ne sun tafi sun bar mu, amma akwai wata ƙulla-ƙulla a ƙasa. Maganar da Premier Minister na ƙasar Mali ya yi inda yake cewa akwai wasu mutane sun nace, akwai wasu mutane aikin su ne su ga cewa sun lalata waɗannan ƙasashe, to Faransa ita ce ke bayan duk wannan. Idan yau wasu ƙasashe, ko me ma zan ce, idan yau wata ƙasa a duniya ba ta son ganin ci gaban waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina da kuma Niger, to ba wata ƙasa ba ce illa Faransa kawai. Faransa ce kawai ta addabi waɗannan ƙasashe, sannan ita ce ke bayan duk wani tashin hankali da ke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe.